Ba mu gama gyagijewa daga kisan ta'addancin da azzalumar gwamnatin Jonathan ta yi mana ba, sai ga shi an sake kawo mana wani mugun hari a 2 ga watan Disambar 2015, wanda tun da aka soma wannan da'awa ba a taɓa ganin irinsa ba. Kisan kiyashin Zaria, har yanzu Muhammadu Buhari ya ƙi fitowa ya yi magana a kai. Duk da ya bayyana ma 'yan jarida cewa ba zai ce komai ba sai kwamitin da gwamnatin jihar Kaduna ta haɗa sun gama bincike a kan lamarin. Yau kimanin shekaru 3 kenan da aukuwar lamarin, kuma tuni kwamitin ya gama bincikensa ya bayyana cewa sojoji sun yi amfani da ƙarfi fiye da kima a wajen kisan kiyashin da suka yi da sunan an tare wa shugabansu T.Y. Buratai hanya. Har wala yau, kwamitin ya tabbatar da cewa wajibi ne a zaƙulo duk wanda ke da hannu a kan wannan aikin ta'addancin, a kai shi gaban kuliya a hukunta shi. Amma har yanzu Buhari bai aiwatar da hakan ba, sai ci gaba da ƙara sheƙar da jinin bayin Allah yake yi. Me yasa? Wasu na ganin shirinsa na da alaƙa da maganar da Yarima mai jiran gado na Saudiyya ya yi, a inda shafin DW Hausa ya ruwaito cewa Yariman ya fito yana alfahari da cewa sun karya tasirin ƙasar Iran a Najeriya ta hanyar kawar da 'yan Shi'a, wato ta hanyar sheƙar da jininsu. Hakan ya sa ake zargin gwamnatin Buhari ta karɓo kwangilan kashe 'yan Najeriya daga wata ƙasa. Idan muka koma baya muka dubi farkon aukuwar lamarin, za mu iya fahimtar haka. A 25 ga watan Yuli 2014, gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan ta kai wa harkar Musulunci hari, inda ta kashe mutum 34, ciki har da 'ya'yan Sayyid Ibrahim Zakzaky guda uku da wani Kirista ɗan ƙabilar Ibo. Da sanyin safiyar rana ta gaba, wato 26 ga watan Yuli 2014, sojojin sun sake bayyana da mugun shiri a gaban Husainiya Baƙiyatullah Zaria, inda suka buɗe wuta a kan almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaky, daga bisani kuma suka janye, wanda hakan ya yi kama da tun a wancan lokaci suka so su aiwatar da abin da suka aiwatar a Disambar 2015, amma ba su iya ba, saboda a lokacin shugaban ƙasar Najeriya Kirista ne. Ba za su iya gamsar da mutane dalilin ƙarya da suka tanada na sheƙar da jinin bayin Allah a wancan lokaci ba. Mutane da dama sun yi ta jajantawa a kan harin na 2014 da gwamnatin ta kai a kan 'yan uwa musulmi, har da ɗaya daga cikin waɗanda suka jagoranci kai harin Disambar 2015, wato gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i, shi ma ya je ya jajanta, saboda a lokacin yana neman takarar zama gwamna, kuma yana ganin cewa Kirista ne ya yi wannan aikin ta'addancin. A hira da 'yan jarida suka yi da shi, Sayyid Ibrahim Zakzaky ya bayyana cewa kwangila aka baiwa gwamnati akan ta kawar da shi.
I know it is they are not acting in the interest of the people or even the government. It has to be they are defending the interest of the United States and Israel, because those in authority consider themselves subservient to those countries, and they instructed them and they are duty bound.
Kuma har yau ita gwamnatin ba ta iya fitowa ta ƙaryata zargin ba. A wata tattaunawa da Sayyid Zakzaky ya yi da babban ɗansa a wayar tarho, ya bayyana cewa lallai gwamnatin Najeriya ta ƙi sakinsa ne saboda irin maƙudan kuɗaɗen da Saudiyya ta biya ta akan kwangilar kashe shi. Ya kuma jaddada cewa lallai har yanzu suna nan da nufin cika wannan alkawari da suka ɗauka na za su kashe shi.
Dama tuntuni su Saudi Arabia da suka ba su, suka biya su, suna ta ba su umarnin cewa lallai a kashe, lallai a kashe ne kawai. Kuma tuntuni suke masu wannan. To kuma ga duka alamu tun da yanzu abin da suke nufi shine tun da su sukan kai mutum ne kotu a Saudi Arabia su yanke mashi hukunci su ce sun kashe shi, to shi ma abin da suka ba su umarni yanzu su yi kenan.
Shi ya sa ma shi Buharin ya yi kunnen uwar shegu a kan hukuncin da wata babbar kotun ƙasar ta yanke na cewa a saki Sayyid Zakzaki ba tare da wani sharaɗi ba, kuma a biya shi naira miliyan 50 shi da mai ɗakinsa a matsayin diyya na dukiyarsu da aka salwantar. Abin mamaki, gwamnati bata bi umarnin kotu ba, sai kuma kawai ta kai shi Sayyid Zakzaki ɗin ƙara a wani kotun da ke jihar Kaduna, tana tuhumarsa da laifin kisan kai. Wannan dai ya ba masu hankali mamaki matuƙa. Hakan ya sa waɗanda suka yi shiru tsawon lokaci yanzu suka fito suna sukar zaluncin da gwamnatin Najeriya ta daɗe tana yi wa Sayyid Zakzaki. Abubuwa da dama sun biyo bayan lamarin Disambar 2015, kuma duk matakan sheƙar da jini da gwamnatin Najeriya ke ɗauka yana ƙara farkar da mutane ne akan zaluncin da ake tafkawa a ƙasar da kuma da'awar da Sayyid Zakzaki ya shafe shekaru 40 yana kira a kai. Tun farkon hawan Buhari, Sayyid Zakzaki ya masa kashedi akan cewa idan ya kuskura ya ce zai yi amfani da ƙarfi wajen kawar da kiran da yake yi na a koma ga Allah a yi adalci, to fa lallai zai ƙara tambatsa abin ne. Za mu iya ganin yadda hankalin duniya ya karkata akan abubuwan da ke faruwa tsakanin gwamnatin Najeriya da harkar Musulunci a Najeriya. Mutuncin gwamnatin Buhari ya gama zubewa a yayin da jama'a a duk faɗin duniya suke begen Sayyid Zakzaki suna masa fatan alheri. Allah ka gaggauta kawo mana ƙarshen zalunci da azzalumai a duk faɗin duniya.